Gwamnatin shugaba Biden ta ce saura ƙiris a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Mummunar gobarar daji ta ƙwace a Los Angeles na Amurka. Wani hari da Rasha ta ƙaddamar kan Ukraine ya halaka mutum 13. Rahotanni da ke fitowa daga birnin Paris na Faransa sun rawaito sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na cewa saura ƙiris a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ko da yake Mr. Blinken ya sake nanata cewa ba lallai ne hakan ya samu ba kafin shugaba Biden na Amurka ya miƙa ragamar ƙasar ga Donald Trump mai jiran gado. Ya shaidawa masu aiko da rahotanni a birnin na Paris cewa a Gabas ta Tsakiya za a cimma tsagaita wuta, sannan a sako fursunonin yaƙi da ke wato da ake riƙe da su. Kalaman na Blinken na zuwa ne a lokacin da sojojin Isra'ila suka sanar da gano wata gawa ta ɗaya daga cikin mutanen da ke hannun Hamas a zirin Gaza. Mai magana da yawun rundunar sojin ya ce gawar ta wani Balarabe ne ɗan Isra'ila Yusuf Alzaidani mai shekara 53, kuma har yanzu babu tabbacin halin da ɗansa da aka kama su tare ke ciki. Guguwa mai ƙarfin gaske na ci gaba da rura wutar dajin da ta kama a garuruwa da ke kusa da birnin Los Angeles na Amurka a yau Laraba. Lamarin dai ya tilastawa dubban mutane tserewa daga gidajensu, ciki har da waɗanda ke rayuwa a saman tsaunuka na ƙasaita. Guguwar ta riƙa kawo cikas ga aikin kashe gobara a tsaunukan Santa Monica da Malibu, wurare da suka kasance matattarar 'yan fina-finan Hollywood da mawaƙa da sauransu. Masu aikin kashe gobara sun riƙa amfani da motocin gireda wajen ture motocin hawa masu tsada a ƙoƙarin kawar da su daga inda gobarar ta dosa. Akwai masu aikin kashe gobara sama da 1,400 a bakin aiki, sannan wasu ɗaruruwan na kan hanya, kamar yadda gwamnan jihar California Gavin Newsom ya faɗa. Siriya ta yi maraba da janye wasu daga cikin takunkuman tattalin arziki da ƙasar Amurka ta ƙaƙaba mata a baya lokacin mulkin hamɓararren shugabanta Bashar al-Assad. Ministan harkokin wajen Siriyar ne wallafa a shafinsa na sada zumunta na X da aka fi sani a Twitter a baya a ɗazu da maraice, inda kuma ya ce mataki ne mai kyau ga ƙasarsa. Har ila yau ministan na harkokin wajen Siriya ya buƙaci Amurkar ta ɗage sauran takunkuman da ke wuyan ƙasarsa domin ta samu ta tada komaɗa. Amurka da ma wasu ƙasashen yamma dai sun laftawa Siriya takunkumai, ciki har da na tattalin arziki, a lokacin mulkin tsohon shugaba Bashar al-Assad sakamakon yaƙi da aka riƙa yi a ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce wani farmaki a birnin Zaporizhia da ke kudancin ƙasarsa ya halaka mutane 13 tare da jikkata gwammai. Zelensky ya ce babu wani abu mai muni kamar yi wa birnin da aka san akwai fararen hula ruwan bama-bamai bayan an san za su wahala. Fagen daga da sojojin Rasha da Ukraine ke fafatawa daina da nisan kilomita 30 ne kawai daga wajen birnin na Zaporizhia. Hukumomi sun ce bayanan da suka tattara sun nuna an yi amfani da bama-bamai masu zamiya wajen harin, sannan an auna wata masana'anta ce da ke yankin. Rasha dai na jefa bama-baman masu zamiya a yaƙin da take da Ukraine, inda daga baya ake sauya musu alƙibla su je inda aka ga dama. Ministan yaɗa labaran Habasha Dawud Awais Jama ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta DW cewa babu abin da zai iya raba Habashar da kuma ƙasar Somaliya. Jama ya ce yarjejeniyar birnin Ankara na Disambar 2024 ta buɗe wani sabon babi na sabanta dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, kuma Habasha ta fara aika sojoji zuwa Somaliya. Ministan ya kuma ce ƙasashen za su ci gaba da zama tare cikin mutunta juna har duniya ta naɗe ba tare da an raba kawunansu ba. Akan abin da ya shafi ayyukan raya ƙasa kuwa, ministan na yaɗa labaran Habasha ya ce ƙasashen yammacin Afirka da dama ko kuma gabashin Afirka da dama suna amfana da gaɓar ruwan Dar es Salaam da kuma Mombasa wajen gina kansu, da haka ita ma Habasha za ta mori wannan sannu a hankali. To labaran duniyar kenan.
Wanda Salihu Adamu Usman ya fassara kuma ya karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yau za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar ƙungiyar Transparency International Ta yi kira ga mahukuntan mulkin sojin ƙasar da su gaggauta sako Musa Tchangari, shahararren ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama da suke tsare da shi. Kana za ku ji cewa Paparoma, wato shugaban addini na Yahudawa, ya yi kira daga mabiya addinin Yahudawan da cewa su kiyayi shiga farfajiyar masallacin Al-Aqsa. Za a ji waɗannan wato ɗaya bayan ɗaya. Za mu fara da Najeriya. Inda yayin da ake murnar kaka mafi yawan amfanin gona a Najeriya, ƙasar na fuskantar barazanar faɗa wani sabon rikici a cikin abinci sakamakon sayar da abincin ga ƙasashen waje. Wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
A mafi yawa na sassan tarayyar Najeriya da yi, an ƙare kaka ta shekarar bana cikin wadatuwa ta hanyar ta abinci. A wani abin da ya kasa sauƙi ga hawa ta farashi da kila ma matsi da 'yan ƙasar suka fuskanta. To sai dai kuma tun ba a kai ko ina ba dai, tarayyar Najeriya na fuskantar barazanar komawa zuwa cikin gidan jiya sakamakon kwashe abincin da kashe ƙasashe na makwabta da ma sauran sassa na duniyar Allahu. Rushe darajar naira da buƙata ta kuɗaɗe dai ya farfaɗo da kasuwa ta abincin da ko bayan kamfanin cikin gida ke kallon fitar da abincin zuwa a makwabta da ƙasashen tajirai na duniya. Buhari Abdullahi dai yana sana'a kai abincin zuwa ƙasar Nijar, kuma ya ce da fa'ida cikin sana'ar tasu.
Maradi muna kai mata gero kamar mota 10, dawa mota 5, Tasawa su ma muna kai musu kamar mota 7, dawa mota 5, masara mota 3 haka sai dissa. Sai kuma yankin Damagaram muna kai musu kaya kamar mota 10 ko mota 5 haka muna duk da yayin da farashi ya samu da yake bambancin sefa, ana samun bambancin sefa. Ka sai kaya ka da naira za ka kai Nijar za a sai da sefa. Kuma alhamdulillah akwai farashi mai kyau za ka samu. Alhamdulillah ana samun farashi sosai, akwai bambanci wallahi. Da dai wani sa'in ka ɗauki kayan za ka tafi akwai kwastam a hanya, za ka jira wani sa'in su baka hanya ka biya su, wani sa'in kuma za ka tafi dai Allah ya taimake ka dai ka wuce lafiya lau.
Ƙoƙari na neman riba ko kuma rikici cikin batun da abinci dai an dai kai kaka da dafe sakamakon hawa farashin na abincin ta da hankalin miliyoyi cikin ƙasar. Hawa kuma da ke shirin ɗorawa sakamakon kwashe abincin zuwa ƙasashe na waje. Muhammad Magaji dai na zaman kakaki na ƙungiya ta manoman tarayyar Najeriya, kuma ya ce dole kanwan naƙi ce ke sanya masu noman sayar da hajjar tasu.
Yan uwanmu ƙananan manoman da kai gani na da matsakaita wanda su ne suke raya ƙasa, ina tabbatar maka duk wanda ya noman nan walau ya karɓi bashi ko na kayan noma ko kayan iri ko aikin tractor ko kuɗi cash ko kuma wani mai kama da irin wannan. Yana da kyau a sani fa ya zuwa yanzu a watan ɗayan ina tabbatar maka muna da tabbacin wannan ba wai jita-jita ba. Manoma kashi 35 zuwa 45 a yanzu abincinsu ya ƙare ko zai ƙare zuwa ƙarshen wannan wata in ma bai ƙare a yanzu ba.
To sai dai kuma har manoman tarayyar Najeriya suna murnar karɓa a cikin kaka. Daga dukkanin alamu suna shirin ji a jiki a nan gaba ka hanyar ta ci da kai da ke zama babban ƙwazo. Najeriya dai ta kashe naira tiriliyan 1 da miliyan 700,000 a watanni 6 na farko na shekarar ta shuɗe wajen shigo da abincin. Dr. Hamisu Ya'u yana zaman ƙwararre ga tattalin arziki, kuma ya ce ƙasar tana shirin ɗorawa a tsadar ta abincin da ƙaruwa ta abincin da ta samu a kaka ta bana.
Daman can abincin bai isa sai an haɗa da sauran wasu ƙasashe ana siyowa a shigo da shi. To ya zamana an ɗan sai da wanda ake da shi a hannu, kaga za a zo kuma ana neman kuɗaɗen da za a canja naira ɗin zuwa waɗancan kuɗaɗe na ƙasashen waje a siyo. To kaga dai an koma wato ruwa kenan. Inda yake ka sayar da tsada kuma ka zo kana neman shi da tsada kuma dole ka siya. Mu yanzu a Najeriya an riga an maida ita nairar mu wani abu daban. Ba mu girmama nairar mu, kullum tunanin mu kuɗin ƙasashen waje. To saboda haka muna ganin cewa shi ne zai mana to amma kaga idan ya zamana kana neman kuɗaɗen wajen ka siyo wani abu daga ƙasan waje, to nairan ka zaka kuma ta zama wani abu daban ita ma. Sai ka nemi canji naira mai yawa sannan ka canja ɗan kuɗi kaɗan na ƙasashen waje kai abun nan. To kaga duka dai wannan matsala ne wanda yake dabaibaye ainihin da tattalin arziki na Najeriya.
Har zuwa yanzu babu alamun sauka ta hawa ta abincin da ta kai kusan kaso 40 cikin 100 kuma ke tada hankalin 'yan mulki da matalakawa cikin ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga Najeriya sai kuma jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar Transparency International ta yi kira ga mahukuntan mulkin sojin ƙasar da su gaggauta sakin Musa Tchangari, shahararren ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da hukumomin ke tsare da shi yau sama da wata guda, bisa laifuka daban-daban da suka haɗa da tunzura masu ayyukan ta'addanci. Wakilinmu a Yamai, Gazali Abdou Tasawa, na da cigaban labarin.
A cikin sanarwa da ta fitar, ƙungiyar INLC da ke zama reshen ƙungiyar Transparency International a ƙasar Nijar ta soma ne da bayyana irin rawar da ta ce Malam Musa Tchangari ya taka tun yana ɗalibi a gwagwarmayar shimfiɗa tafarkin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar, da kuma irin yadda ya jajirce wajen kare haƙƙin ɗan adam a zamanin duk gwamnatocin farar hula da na soja ɗaya bayan ɗaya da suka shuɗe a ƙasar. Akan haka ne ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin mulkin sojan Nijar ta yanzu da ta gaggauta sako ɗan fafutukar, wanda ta ce ci gaba da riƙe shi tamkar wani ɓata sunan Nijar ne a idon duniya. Malam Mamman Wada shine shugaban ƙungiyar ta Transparency International reshen ƙasar Nijar.
Kullum yana cikin gwagwarmaya ta kare hakkin ɗan adam, ta darata arzikin talakawa, gwagwarmaya ta kare hakkin al'ummar ƙasar Nijar. Musa ba ɗan ta'adda ba ne ba, kun bai tare da 'yan ta'adda, kun bai goya ma 'yan ta'adda baya. Kama mai kare hakkin ɗan adam kamar Musa wannan suna ne ga ƙasa. Hukuma ta sakin Musa ita gidan shi a sha mai lahiya. Wato bai yiwuwa a ci gaba in ana rihe bakin kowa. Wannan kuma mataki da aka ɗauka na Musa hanya ce ta a sa kowa shi kama bakin shi don iko ya ci daɗi.
To sai dai wasu 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Nijar na ganin rashin dacewar wannan kira da ƙungiyar ta Transparency International ta yi a daidai lokacin da kes ɗin Malam Musa Tchangari ɗin ya riga ya shiga hannun shari'a. Malam Habila Rabi'u ɗan fafutuka a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
To ya kamata ita wannan ƙungiya mai kare haƙƙin ɗan adam ta duniya mu tunatar da ita cewa shi Musa Tchangari wannan batun nashi ya kai gaban shari'a. To ya kamata a ce ta bar shari'a ta yi aikinta. Idan shari'a ta same shi da laihi, ɗan ƙasa ne, sai a yi mai hukunci kamar kowa. In kuma doka ta tabbatar da bai da laihin, to sai a sake shi ya je ya shiga cikin iyalan shi. Amma idan ƙungiyoyi waɗanda suke na duniya suna katsalandan a cikin harka ko kuma wani sha'ani da yake ya kai gaban shari'a, to kaga za a ce kenan wato muna tumƙa muna walwalewa ne.
To amma da yake mayar da martani kan wannan batu na shari'a, Malam Mamman Wada, shugaban ƙungiyar ta Transparency International Reshen Niger, ya ce ko da batun na a gaban shari'a, akwai buƙatar ci gaba da gwagwarmayar a bisa lura da yanayin da ƙasar take ciki a yanzu.
Mu gare mu koti wanga zamani da ake ciki ya zamanto Allah wa alamu ne, don sabida gaskiya akwai juju na ƙwarai waɗanda ke shari'a ba su ka'ida, kuma akwai juju waɗanda ake iya amfani da su don saboda ana son a sa kowa ya kama bakin shi, don saboda ana son wannan mutum a ɓadda shi ya sha mutane kai. A halin yanzu kun san dandana a ce a hidda maka nationality ko kai ɗan ƙasa ne. Shi yasa mu harka koti wanga zamani da ake ciki, wato in ana son a goga ma kashin kaji, wato dandanan ne muhari za a samo shi, bai da wuya a laƙa maka. In aka laƙa maka kuma da wuya a samu wanda za a hidda shi.
A ranar 3 ga watan Disamba da ya gabata ne dai mahukuntan ƙasar ta Nijar suka kama Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, inda suka tsare shi na tsawon wata ɗaya kafin a ranar 3 ga wannan wata na Janairu alkali mai bincike na kotun birnin Yamai ya ba da umarnin kai shi gidan kaso na garin Filinge da ke a nisan kilomita 180 da birnin Yamai. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kalaman da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi cewa ƙasashen Afirka renon Faransa sun butulce musu a maimakon su musu godiya na irin rawar da suka taka wajen taimakawa ƙasashen ci gaba da ɗaukar hankali. A cikin sharhin da ya rubuta mana, Abdulrahman Hassan ya nuna cewa kowane ɓangare zai iya yin asara duba da irin moriyar da yake ci.
Biyayya dai irin ta yadda ɗa ke wa uba, haka ta kasance fiye da shekaru da dama tsakanin Faransa da ƙasashen da ta rena na Afirka, inda take da ƙarfin faɗa aji da kuma tasiri akan harkokin tattalin arziki da na siyasa. Duk da irin canjin hudar da aka yi a taron Bol na shekara ta 1990 na shugabannin Faransa da Afirka a ƙarƙashin jagorancin François Mitterrand na wancan lokaci, ta yadda hudda za ta kasance abokanan hudda, amma Faransa ta ci gaba da kasancewa ruwa tsaki a nahiyar Afirka. Shakka babu, a shekara ta 2010 Faransa ta taka muhimmiyar rawa a Cote d'Ivoire wajen hauda Alassane Ouattara a kan karagar mulki da ƙarfin soji bayan da Laurent Gbagbo ya faɗa a zaɓe, amma kuma ya yi mursisi cewar shi ya ci zaɓen. Kana a shekara ta 2012, lokacin da ƙungiyoyi na masu jihadi suka mamaye yankin arewacin Mali da ƙungiyar Abzinawa ta Azawad, shugaban Malin Toumani Touré ya yi kira ga Faransa da ta kawo masa ɗauki domin ceton ƙasarsa. Shekaru 60 bayan samun 'yancin kai, Abubuwan da ke faruwa a halin yanzu sun nuna cewar dangantaka da ke tsakanin Faransa da ƙasashen Afirka waɗanda ta rena ta yi tsami sosai fiye da kowane lokaci, kuma a wasu wuraren ta wargaje. Wannan na nuni da irin kyamar Faransawar da ke yaɗuwa a yankin Sahel. Tun farko ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sun katse hudar soji da Faransa, kafin a baya-bayan nan Senegal da Chadi da Cote d'Ivoire su bi sahu. Wannan na daga cikin abin da ya ƙara bakanta wa shugaban Faransa Emmanuel Macron rai, cewar ƙasashen sun butulce masu bakin kaza cika goge. Shin tura ce ta kai bango wa ƙasashen na Afirka har waɗanda ake ganin su ne 'yan gaban goshi na Faransa, wato Cote d'Ivoire da Senegal, suka canza ra'ayi? Ko da yake dama Usman Sonko da gwamnatinsa tun can dama su suna da manufofinsu na yin sauyi. Saɓanin tsawon lokaci da aka samu na mulkin Leopold Sedar Senghor da Abdou Diouf har ma da Abdullahi Wade waɗanda suka riƙa yin biyayya ga Faransar ido rufe. Tsawon shekaru da dama, Faransa ta riƙa juya waɗannan ƙasashe na Afirka yadda take so, amma a yanzu kamar tsoro ya gushe tun bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka tayarwa Faransar balle tamkar sun kece labule ne ga sauran ƙasashe. Kowane dai daga cikin ɓangarorin zai yi asara. Misali, a ƙasashen Sahel akwai sama da ƙungiyoyin agaji na Faransa 400 har zuwa 500 da ke yin aikin agaji wa jama'a waɗanda dukkaninsu za a rasa, banda kamfanoni na Faransa da suka rufe da ma waɗanda ke shirin yi, kuma da irin gudunmuwar da suke bayarwa a cikin kasafin kuɗi. Ciniki na makamai da ma'adanai da ƙasashen suka saba yi da Faransa ya tsaya. Misali, a Nijar a sama da shekaru 50 Faransa ce ke saka farashin yadda za ta sayi karfen uranium ɗin ƙasar, kana a tace shi a ƙasarta, amma yanzu wannan labari duka ya kau. Sanin kowa ne dai sama da kashi 60 cikin 100 na wutar lantarkin da ake amfani da shi a Faransa na zuwa ne daga ma'adanin karfen uranium na Nijar. A fili take irin ƙarfin da Faransa take da shi a da, kamar yadda aka riƙa baza labarai waɗanda ba a tabbatar da gaskiyarsu ba, na cewar takan sauke shugaban da ta so da hau da wanda ta so a nahiyar ta Afirka, da alama yanzu babu shi. To amma Faransar shin za ta iya yin kutse a halin yanzu a cikin sahun sojoji na Afirkar kamar yadda ake zargin ta yi a da na yin juyin mulki a cikin wata ƙasa domin kare manufofinta? Shin waɗannan ƙasashe na Afirka sun yanke ƙauna wajen neman wani tallafi daga Faransar ko da wani bala'i ya taso? Kamar yadda Mali ta yi a shekara ta 2012 da abin ya fi ƙarfinta? Duk waɗannan tambayoyi ne da ke buƙatar samun amsa a tsawon lokaci.
Abdulrahman Hassan a sharhin da ya rubuta mana kan kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron cewa ƙasashen Afirka renon Faransa sun butulce musu maimakon su musu godiya. To ana tare da sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn. Tuma da yanzu kuma za mu nufi yankin Gabas ta Tsakiya, inda babban shugaban addinin Yahudanci na Isra'ila, Fada David Lau, ya fitar da wata fatawa da ke haramtawa mabiya addinin Yahudanci shiga farfajiyar masallacin Al-Aqsa na Falasɗinawa. Lamarin da ke ci gaba da jawo cece kuce. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, na ɗauke da rahoto.
A wani matakin da ake ɗauka a matsayin babbar bajinta da ta yi matuƙar yin bazata ga gwamnatin masu matsanancin ra'ayin mamaya na 'yan sahayoniya da masu ikirarin bin aƙidar Yahudanci sau da ƙafa da Netanyahu ke jagorantar gwamnatinsu. Babban shugaban addinin Yahudancin na Isra'ila, Fada David Lau, ya ce shiga masallacin Al'aqsa haramun ne saboda ya saba wa koyarwar littafi mai tsarki na Attaura.
זה רק בזכות החיילים. סליחה, הם צריכים להבין שבלי התורה.
Duk wanda ya shiga masallacin na Al'aqsa ko ya ratsa ta farfajiyarsa kafin ya isa zuwa katangar kuka da ɗakin bautar Annabi Suleiman na Yahudawa, to ibadarsa ɓatacciya ce. Ci gaba da siyasantar da addinin Yahudanci da wasu jami'an gwamnati ke yi ta hanyar shiga wuraren ibadun Musulmai da Kiristoci da mamaye garuruwansu, yin tawaye ne ga koyarwar littafi mai tsarki na Attaura.
החיילים מצליחים בזכות בני התורה.
Fatawar ta ƙara da yin kira ga gwamnatin Isra'ila ga wajibcin kare wuraren ibadu mabambanta a faɗin ƙasar ta Isra'ila da hana mai da su wuraren tarzoma da tsokana.
נהיה כרטיסים, הוא יתחבר עכשיו אצל
Ya ce wajibi ne bisa koyarwar littafi mai tsarki na Attaura ga duk jami'an tsaron Isra'ila su kare masallacin Al'aqsa, kuma wajibi ne su bar musulmi su yi ibadunsu cikin 'yanci ba da tsangwama ba, kamar yadda ya wajaba su hana keta hurumin masallacin da wulaƙanta shi. Wannan ita ce fatawar da dukkanin shehunan malaman Yahudanci suka yi ta bayarwa tun shekaru aru-aru.
לצבא, ניסע כולנו לחוץ לארץ.
Gwamnatin Netanyahu dai ta jima tana takun saƙa da